Wata sabuwa. A yayin da dubban 'yan ƙasa ke murnar shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya dawo da tallafin man fetur, sai dai a ta daga gefe shafin Rigasa ya wallafa wani labari wanda bai yi wa 'yan ƙasa daɗi ba. Shi yasa sai a yanzu da ku gyara zama domin jin wannan jigon labari da muke ɗauke da shi da kuma yadda 'yan ƙasa ke murna akan wannan bayani da mutane ke yi kan batun cewar shugaban ƙasar Najeriya ɗin Bola Ahmed Tinubu ya dawo da tallafin man fetur. Sai dai masu kallo da masu sauraro, kafin mu kai da sako muku wannan rahoto da muke ɗauke da shi a yanzu, muna ga mai roƙon ku da ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Muna godiya. To dai a yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, yanzu haka labari yake riskan mu kan batun cewar ya dawo da tallafin man fetur. To sai dai kuma a lokacin da dubban 'yan ƙasa ke murna kan batun dawo da tallafin man fetur da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya a wannan lokaci, shafin Rigasa da ke kan manhajar YouTube ya bayyana cewa murna ta koma ciki, domin ko a lokacin da 'yan ƙasa ke murna, gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta tabbatar da cewar ita bata yi wannan bayani ba, wanda idan ba ku manta ba a yau ne aka gudanar da wata tattaunawa tsakanin Bola Ahmed Tinubu, wanda kai tsaye shafin Channel Television ya bayyana dawo da tallafin man fetur ɗin. Sai dai a cikin daren nan ne kuma shafin Rigasa ya karyata wannan magana, sannan kuma ya ƙara da cewar gwamnatin Tinubu bata dawo da wannan tallafin man fetur da 'yan ƙasa ke cewa an yi ba. Shi yasa bayan fitowar wannan labari fa matasa suka ƙara fusata, wanda har ta kai da sun ƙara fitowa yin zanga-zanga domin nuna alshiminsu da rashin jin daɗinsu a kan wannan al'amari da yake faruwa. Kamar da yadda kuke gani a yanzu nan, ɗibban mutane ne suka fito zanga-zanga a jihar Lagos domin nuna alshiminsu da rashin jin daɗinsu a kan wannan abubuwa da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya. Haka zalika a ta daga gefe garin Abuja da kuma Kaduna tare da jihar Kano matasa sun fusata, wanda lamarin har ya kai da an fara kone-kone akan wannan karo na biyu da aka ƙara fitowa zanga-zanga, wanda har matasa suka fara ɗaga tutar, ma'ana dai suka fara ɗaga hotunan tsohon shugaban ƙasar Najeriya matukun General Obasanjo, ma'ana dai suka fara ɗaga tutar hotunan shi suna cewar lokacin da ya jagoranci mulkin ƙasar Najeriya litan mai tana kan naira 45, wanda kuma a lokacinsa ne ta kai 85. Aka fito aka mai zanga-zanga har ta kai da ya dawo da tallafin man fetur ɗin, sai Tinubu ne ba zai dawo da shi ba. To fa a yanzu haka matasa sun fusata, sun ce sai sun ga sun kawo ƙarshen wannan zalunci na da Bola Ahmed Tinubu ke yi. To masu kallo da masu sauraro, kamar yadda kuka ga wannan bidiyo dai shine to yadda zanga-zanga ta ƙara barkewa, kuma mu ma anan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Muna godiya da ziyartar wannan shafi.